الراحمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A kullum muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala domin gatancin da Allah ya yi muna ba mu iya biyan shi. Haƙƙin iyaye ma mutum bai iya biya, balle haƙƙin Allah. Haƙƙin miji mace ba ta iya biya, balle haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka kullum muna yi ma Allah godiya akan ni'imomin da ya muna waɗanda lallai ba mu iya biyan shi, sai dai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Muna cikin waɗannan ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan halayen munafukai a garin Madina da kuma halayen Yahudawa, saboda sun zo sun haɗu sun zama abu guda, suna ta neman ya za a su kawo ma musulunci cikas. Amma wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya tabbatar da haskensa, komi makircin masu makirci Allah bai ba su nasara ba, ko ba za su yi nasara ba. Allah subhanahu ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu تسليما. Fala, abinda suke tsammani cewa alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, da munafukai da Yahudawa da suke tsammanin cewa sun yi imani da Allah, fala, a ƙarya ne, ba su imani da Allah imani na gaskiya ba. Su ma Yahudawa ba su imani da littafin da aka saukan masu ba imani na gaskiya. Wa rabbika, abin ya girma, Allah da kan shi rantsuwa. Wa rabbika, Allah ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, dukkan musulmi gaba ɗaya, dukkan muminai gaba ɗaya, balle munafukai, balle Yahudawa, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun miƙa maka hukuncin duk matsalar da ta auku tsakaninsu. Kai za ka yi hukunci, abin da ka zartar da shi za a yi aiki. Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kada su samu wani shakku ko wani kunci ko wani ƙaiƙai a cikin zuciyarsu in kai hukunci, samina wa ɗana. To in mutum ya zama haka, to ya zama mai imani. Amma idan manzo sallam zai yi hukunci, ka ji ranka ya ɓaci, ko ka ji ƙaiƙai, ko ka ji ƙunci, ko ka ji kash, me yasa annabi ya wannan hukunci, to lallai ba ka da cikakken imani. Abinda baka sani ba jama'a, addinin nan ba guessing ba ne. Malamai fana nan, a je a yi tambaya a fahimci addini. Rashin ilimi shi ke sa mutum ya faɗa mahalaka, ya rungumo makansa tashin hankali. Manzala sallam ya yi magana, baka yi karatu ba, baka bi masu karatu ba, ka Musa wannan magana, ko ka ji ƙaiƙai a ranka, ko ka ji ƙunci a ranka, shi ke nan ka sai makanka bala'i. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu, su miƙa wuya tasliman, miƙa wuya na amincewa Ga duk hukuncin da ka zartar. A ita wannan aya an kawo dalilai da dama akan saukarta. An kawo dalilai da dama akan saukarta. Maganar da tafi ƙarfi cewa Zubairu ya yi saɓani da wani mutumin Madina fi Shirajil Harra. Shirajil Harra wani wuri ne mai fako, mai santsi, mai duwatsu, inda ruwa na gudana ana shayar da gonaki na dabino. Sai zamanto gonar Zubairu tana farko, wani mutumin Madina gonar shi tana gaba. To sai wannan mutumin sai ce, to Zubairu ha, buɗe hanya za ka yi, in ruwa sun shigo cikin gonarka su wuce cikin gonata, ba wai sai gonarka ta ƙoshi ba sannan ni ka ‘yan mani. To abin ya kawo rikici tsakaninsu, sai aka je wajen shugaba Kamilu Zati sallallahu alaihi wasallam. To da aka je aka kai ƙara wajen manzala sallam, sai ya ce, iski ya Zubairu, summa arsilil ma'a ila jarika. Zubairu, ka shayar da gonarka ɗan gwargwado, sannan ka saki ruwan su je gonar makwabcinka. Kaga farko in ka ji wannan maganar, ba dan abun da ya auku daga baya ba, sai ka ga cewa a ya manzala sallam zai ce wannan sai ya shayar da gona ta sannan ya ba na gaba. To kuma in har wannan bai shayar da gona ta ba, an tura ma na gaba, shi ma na gaba na bayan shi sai ya zo ya rigima ko sai ce ni ma ba za ka shayar da lambunka ba, ni ma turo min, ni ma ba za ka shayar da lambunka ba, ni ma turo min. To sai manzo Allah sallam ya ce yanzu ka shayar da gonarka ta dabino ba sai ta yi maƙil ba, in dai ruwa suka zazzagaya cikin kuye to ka buɗa ma ɗan uwanka shi ma ya samu, in duka kuye suka jiƙa shi ma ya buɗa, kan wanda zai ce sai gona ta yi maƙil. To kaga manzo Allah sallam ya yi hukunci. Kai al'ansariyu ba nasare ba, mutumin Madina. Al'ansariyu mutumin Madina, farkon musulunci ne ake, ba a da gama karatun yin ladabi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don ni ma magana da na je sai raina ya mummunan ɓaci. To sai da na bi wasu tafasiru sai suka cewa ai farkon musulunci ne. Maganar daida ba farkon musulunci ba ne, lallai kawai sara kai ne za a yi. Shine sai ya ce manzo Allah sallam, to haka za ka yi don ɗan yana taubashin ka, ɗan ɗan gwaggon ka, ɗan ɗan ƴan uwar babanka, ka ɗaure mai, ka ce fara shayar da gona ta sannan ya sako ma gona ta. Sai fuskan manzo Allah sallam ta canza. Kaga magana ta yi nauyi. To ba za ka fahimto maganar manzo Allah sallam ba sai ka ji yanzu abin da manzo Allah sallam ya ce. To da yawan nan magana ran manzo Allah sallam ya ɓaci, fuskar shi ta canza. Sai manzo Allah sallam ya ce iski ya Zubairu hatta ya bulugal ma'ul jadara. Zubairu, shayar da gonarka ta cika maƙil har sai ruwa sun kai ga katangar gonarka. Ai akwai wanda lokacin wato lalama ba ta yi mai. Kaga wannan shi zai fassara ma farko magana manzo Allah sallam ba yana nufin Zubairu ya shayar da gona ta yi maƙil ba. Shi wannan ya zo ya ce ya Zubairu sarrihil ma'a, sarrihil ma'a, arsilil ma'a. Ya ce Zubairu ka sako min ruwa. Shin in ruwa, in gona ko lambu ya zama hanyar da ruwa za su wuce ba tare da ruwa an tare sun shiga kowane kuye ba, akwai biyan buƙata? To sai manzo Allah sallam ya ce a'a Zubairu, sha da gona dai ko ina ruwa su bi, ba sai ta cika ba, sai ka buɗe hanya, shi ma in ya shayar ya buɗe hanya, shi ma in ya shayar, kar kowa ya ce sai gonar shi ta yi makil. Kaga nan irin masu noman rani a can wajen Mafara, irin a Bakalori, to saboda noman rani da suke yi sun san irin wagga matsala ɗin. Akan ban ruwa rikicin da ake yi ba ƙaramin rikici ba ne. Hatta kai wani sai sha biyun dare, da yake yana da 'yan uwa dangin mahaifiyata wurin, wani sai sha biyun dare sannan ce na yi wurin ban ruwa, musamman ruwan in suna cikin tsanani. To wani sai sha biyun dare zai je can zai kwana, kaga zai buɗe, in babu ƙarfin imani zai tattoshe ta saura.
Gona ta ta cika. To Allah dai ya gyara. To kaga maganar manzo Allah sallam cewa kai Zubairu ga yadda zaka yi. To shi kuma al'ansariyu mutumin Madina kawai sai caɓo ta, sai ce don yana ɗan uwanka in nashi tana ƴan uwar babanka, shi ne za ka ɗaure mai ya shayar da gona ta sannan ni ya sako mani. To sai fuskar manzo Allah sallam sai ta canza. To shine sai manzo Allah sallam ya ce to tunda baka fahimci abin da ake nufi ba, yanzu duk in gonakin ku sun ka zama hanyar ruwa su zo su wuce, babu wanda ruwa sun ka bi tsakanin kuye, mi kowa zai samu. Amma kada kowa ya ce sai ya malambu na maƙil. To tunda ba gane ba, Zubairu yanzu yi malambunka maƙil. An ce haƙiƙa sahabbai sun yi hikima, sun ɓoye sunan wannan sahabin don shi ba mutumin Madina ɗin, saboda da ba a ɓoye sunanai ba daga baya imani ya zaune ga zuciya ta yi, don Allah ba zai ji kunya ba. Manzala sallam ya yi hukunci, ya yi musun hukuncin da manzala sallam zai yi hayya biɗi faɗin baƙan magana ko ma ya faɗe ta. Na farko kenan. Wasu malamai suka ce da yake farkon musulunci ne, shi yasa nan take ba a ce a saukan bashi da haddi ba. Ai duk mutumin da ya bata manzala sallam rai ko ya yi manzala sallam magana ta rashin girmamawa, sarakan shi kawai za a yi, babu wani maganar lallashi. Kuma irin wannan balle abu ya kai ga kama da ɓaci, don yadda ya faɗa ɗin ni ba zan iya faɗin haka nan ba, ƙwarai da gaske. Eh, abun ya ɗaya kama da kamar ɓaci, to gaskiya ni ba zan iya faɗin haka nan ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda haka wasu ka ce to shine shi Zubairu sai yake cewa ma ara hadhihi al-ayata nazalat illa fi zalika. Yace kai tabbas wannan aya Allah ya saukar da ita akan sabanin da na yi da ni da wannan mutumin Madina akan shayar da gonakinmu na dabino ruwa, ga kuma hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wasu kuma suka ce a'a, munafukin nan da ba Yahudan nan waɗanda sun ka zo wurin manzon Allah sallam yayi musu hukunci, sai shi ba Yahude ya ce a zo wajen manzon Allah sallam, shi kuma munafiki ya ce a'a, sai dai a je wajen Ka'ab bin al-Ashraf, shi zai yi hukunci, bai so a zo wajen Annabi. To aka dai zo wurin manzo Allah sallam yayi hukunci, kamar da muka sani munafiki bai yadda ba, aka je wurin Umar bin al-Khattabi, munafiki bai yadda ba, aka je wajen sai na Umar al-Khattabi, shi kan da aka bashi labari manzo Allah sallam yayi hukunci munafiki bai yadda ba, sai ce ku jira ni. Sai na Umar ya shiga gida ya shirin yaƙi, ya ɗauko takobi, yana zuwa ya sauke ma munafiki kai ne, ya ce to an gama hukunci. Manzo Allah sallam ya ce sun je wajen Alfaruku mai raba ƙarya da gaskiya. To saboda haka duka wannan suna cikin dalilan da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan aya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Abunda malamai suka yi bayani, akwai hadisi da manzo Allah sallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai son zuciyar shi ya zama mai bi ga abin da na zo da shi. To duk mutumin da zai kalli hukuncin da manzo Allah sallam yayi ya ji kaikai ga ran shi ko ya ji wata damuwa ga ran shi, to wannan mutum bai da imani kuma yana gab da fadawa ramin jahannama. Babu yadda za a yi kasan Allah sai ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi ruhin ka ya samu madadi sai ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a, wato girman Allah sallam fa ya zama wajibi ba gare mu ba, duk al'ummar da Allah ya halitta dole su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallam shine mai karɓan madadi. Allah yana ba da madadi. Kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah yana ba da madadi ga kowane ɓangare, madadi na imani, madadi na ƙarfin musulunci, madadi na samun kusanci ga Allah. Ana samun shi ne ta hanyar kusantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi. Duka annabawan Allah ma suna karɓar wannan madadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wani zai iya ce ma wai mi an madadi, sai ka koma makaranta. Tunda dai Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, muna ba kowa madadi. To saboda haka akwai abin da ba ga nan ga lasifika ta gidan rediyo za a buɗe maka shi ba. Ka zauna ka yi ladabi, ka biɗi malaman likitan zuciya waɗanda ke wanke zuciya su sada ta da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ɗora ka sama hanya. Karka ce na zo ma da bakon al'amari, kai ne bakon al'amari da baka san hanyar ba. Zan baka misali, duk duniya kowa ya san wa ake ce ma al-Imamu Ghazali. Al-Imamu Ghazali ya taka wani matsayi na ilimi, ilimin addini da ilimin zamani. A chemistry, wani abokina na gaya mani, a Turawa da shegantaka su ta kai yawa, wasu bayanai da zaka ji ana kawowa, me suka ce ma Imamu Ghazali ko Gazel? Ba wanda suka yi science nan cikin ku? Wallahi wani abokina mai harkar chemistry ya ce min, wai Sharif, kasan duk harkar ga gidan musulunci ta hito? Na ce kamar yaya? Ni wallahi ce min al-Imamu Ghazali sunan da suka mai ko Gezel ko Agezel, haka ne suka dan murda sunan. Wallahi malam, zaka tsammanin wani bature ne, al-Imamu Ghazali ne. Al-Imamu Ghazali wataran yana ba da sallah a lokacin rayuwar shi, malaman duniya sun sallama babu mai ilimi kamar Imamu Gazali. Kuma al-Imamu Gazali ilimin shi ba ya tsaya kawai ga tafsirin a Ƙur'ani ban gazalla da muke da hadisi da fiqh da mi'a, ya shiga science, wanda harkar chemistry, harkar biology da abun da ya kama da haka, zaka isko Turawa ka tuna su da physics, zaka isko Turawa suna reference da maganganun al-Imamul Ghazali. Amma mu musulmai mun zura ido, ilimi namu ne, asali namu ne, Yahuda sun zo sun kwashe, sun mallake mu da wannan ilimin wanda asalin shi musulmai suka fitar. To me zai faru? Al-Imam al-Ghazali ya zo zai ba da sallah, sai wani sufi ya zo zai bi shi sallah. Ko da al-Imam al-Ghazali da aka ganin ba mai ilimi kamata ya zamanin shi duk duniya, da ya kabarta sallah, Allahu akbar, kowa ya bi shi sallah, ehem, kowa ya bi shi sallah, Allahu akbar. Ashe wani almajiri sufi mabiya tafarkin sufaye yana wurin, shi ma ya bi sallar. Sallah azhar ce, kaga dai karatu ɓoye aka yi ne. Malam sufin nan dai da ƙet ya haƙuri an ka gama raka a farko, saboda ya ga matsaloli cikin zuciyar al'imamu Gazali. To aka zo raka'a ta biyu, al'imamu Gazali raka'a farko an yi ruku'i, an yi sujada, an yi sujada, ya miƙe raka'a ta biyu yana Fatiha da sauransu da mi. Wala malam, sai an ka ji sufin nan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, an kibin ka sallah an wasa, sai koma gehe ya zauni ne. To kaga duk wanda an masallacin zai ji cewa ga wani mutum nan ya sallame. Bayan an gama sallah, sufin nan ran shi ɓace, kuma almajirin almajirin sufaye, sai kawai ya tashi sai je samu wuri, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an, kawai ya kabbara ta yi sallar shi shi dai. Kaga za ka ga cewa to ga falalar jam'i, bai bi jam'i ba ko kai ka ga jam'i, shi rikici ya gani. To bayan ya ƙare, kaga mai ilimi ya sai da zai tafiyar da abubuwa. Sai al-Imam al-Ghazali ya ce bawan Allah zo, kamar da ana iqama na wai gona ganka cikin sahu, da ana sallah kuma an yi raka'a biyu, cikin ta biyu na ji wani ya sallame, bayan mun gama sallah sai kuma na ji ka tashi kana iqama, ga alama kai ne ka sallame. Sai ce i. Sai ce to kai wane ne da ba za ka bi ni sallah ba? Ka ko san ni? Ya ce ni ko na san ka. Ya ce haba, ba kyan kallo. Na ɗan dona kai na taso na kalla, zuciyarka ta cika da jini. Na ƙara kallo na uku, ta cika da jini. Na ce to in ƙura na da tsarki, jini haka zanta ne, ya zan bi mutum sallah jini yaka ta tunani cikin rai ne? Kai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ji dalilin da yasa duk iliminka, duk shahararka, duk ɗaukakarka na ƙibin ka sallah, saboda ni ban ga Allah cikin zuciyarka ba. Amma kaka ce na ma kazahi, ga yama mutane abin da na hudi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Al-Imam al-Ghazali, jama'a sai kun shiga littafai ku gane wane ne al-Imam al-Ghazali. To shine Imam Ghazali ya shure ce bayani fa za kai.
Da baka tambaye maka rawa makanka asiri, zan tashi in dan ɗauki cewa ne na yi gida. Amma tun da ka tambaye na hodi, kai ma sai ka hodi. Sai ce wato abin da ka faruwa raka'a farko, wallahi sai na kama tunanin jihadi. Wai yaƙi yaka tunani. Ka kuga abu ne mai kyau, amma ana yaƙi ƙura bata tashi ba. Ya ce to shi yasa kaga zuciyata ta cika da ƙura, wallahi yaƙi naka tunani da jihadi. Sai ce to kai da kaka sallah ina ruwanka da magana wani yaƙi ko wani jihadi? Ka kaɗaita Allah kawai, ka tahi, fafirru ila Allah, a tafi zuwa ga Allah. Ya ce to raka'a ta biyu ha? Ya ce ita kuma raka'a ta biyu ya taso ya haura Fatiha, sai ya tuna wata mata ta tambaye shi hukuncin jinin haila da hukuncin jinin nifasi na haihuwa, bai ba ta ansa ba, sai kama tunanin ansa. Ya ce to kaji irin ta yanzu kai da za ka sa Allah ga zuciyarka, ka kawo jinin haila ka kwaba cikin zuciyarka. To ya za in bi ka sallah kana tunanin jini, kuma jinin kazami na haila da na haihuwa? To wannan yana cikin dalilin da sa al-Imamul Ghazali duk ilimi ne sai ya aji, sai ce bawan Allah riƙa ni a zani ga hanya. Sai ce ni ma ina da shugabanni, zo ka bi tafarkin sufaye a koya ma suluki da jazba, a wanke zuciyarka ta tattattas. In ka sa Allah ga zuciyarka babu abun da isa ya shigo cikin zuciyarka in ba Allah ba. To daga nan ne al-Imamul Ghazali ya zo meke da suna ya shiga tafarkin sufaye har ya taka. Dama shi sufanci dole sai ga ilimi. In jahili zai shiga harkar sufanci ka tobara za a yi. Shi yasa ake samun yan hakikan nan da muke cewa ba yan ɗariƙa ba ne, a ba su bala'in kashi in ba a kashe su. Amma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslimu na ɗariƙar Tijaniya da Faiza Ibrahimiyya, duk wani ɗan haƙiƙa mun yadda a kashe shi, ƙarya ya kai, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don Shehu mu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba a taɓa jin yayi wasa da sallah ba. A rashin lahiyar shi ma wadda ya yi a Ingila wadda ya rasu, abun ciwon ido ne, likita cewa yi shehu sai ka yin sujada, saboda duk mun ka sa ma magani akwai awoyin da aka son maganin yayi ga idonka, sannan ko da za ka kalli ƙasa. Ce kai Ibrahim Iyas la yasjudu li rabbil alamin, hadha la yumkin abadan. Yace ni Ibrahim Iyas a ce ba zan yi sallah ba, ba zan mu Allah sujada ba. Yace wallahi bai yiwuwa, ku cire maganin naku. To in shehin mu yana haka, in dai maganin likitoci zai kuma kaga shari'a ta yadda ma ko sallar zai aje ya aje, ko ya yi ta da zaune, ko ya yi ta da ishara, kai ya dukar da kai ne, ya yi ima'i kawai shikenan. Amma bai yadda ba. Shekhananmu su ne duwatsun ilimi, babu wasa ga al'amarinsu cikin magana ilimi. Saboda haka a magana ta gaskiya, ka isko likitocin zuciya. Zuciya tana da matakai. Kaga akwai annafsul ammaratu bisu'i, sannan akwai annafsul lawama, sannan nafsun zakiya, sannan nafsun radiya, sannan nafsun mardiya, sannan akwai a sauri akwai annafsul mutma'inna. To kaga waɗannan ya za ka san su matakai matakai nasu, baka biyo likitocin zukata ba su ɗora ka inda ya kamata a ɗora ka. Kuna ji yadda wani mai sauka alƙur'ani malamin shi ya ɗora shi, sai ga shi karanta Fatiha ya zama mai aiki, saboda an ɗora shi kullum yana sauke alƙur'ani wajen meke da suna ibada shi ta dare. To amma da an ka fara ɗora shi wajen wanke zuciyar shi, ran da ya halarto Allah ga zuciya ta yi, to ran nan Fatiha da kai ya kaita, ba magana hizb 60 ba, Fatiha da kai ya kaita. To saboda haka jama'a, magana ta gaskiya, wato a kama bayan Allah, malaman nan suna nan zaunan su cikin zaure, ba ruwansu da albashi, ba ruwansu da manyan kuɗi ko manyan riguna, imani ne kawai ke tafiya cikin al'amarinsu. Ka isko su, ka duka, ka yi ladabi da biyayya. Wasunsu ma saboda karama ta Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, zaka gansu da gidajensu manya, da motocinsu manya, da manyan rigunansu, su hika sanin Allah, su hika zama kusa ga Allah. Yanzu suna ɗora ka ga hanyar da zaka gano ashe kai ka wahala. Don Allah na iya ba mutum fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. Fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk mai imani ba zai ji kaikai ba ga hukuncin da manzo Allah sallam zai yi. Kar ku manta kwanan baya cikin hukunce-hukuncen aure mun kawo magana auren Zaidu, wanda aka ce ma Zaidu ibn Muhammad. Kaga da Allah zai walwala auren Zaidu a ba manzo Allah sallam ita, sai da Allah ya fara jan kunnuwa: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da an ce Allah da manzo Allah sallam su yi wannan hukunci, ba ka da zaɓi, ka sallama ka miƙa wuya. Saboda ba daidai ba ne ka ce wai kai kwakwalwarka ta yi daidai da ilimin Allah, a ƙarya kake yi. Ko kuma ilimin ka yi daidai da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi. In kuma baka fahimta ba, kai ne a cikin matsala. Ka isko malamai su sanar da kai, su aza ka sama hanya. Bismillah.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allahu akbar. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau anna katabna alaihim, da mun wajabta, katabna faradna, kutiba alaikum siyamu furida. Kakka ce walau anna katabna, da mun rubuta, kitaban mawquta, kaga farilla kenan. Da mun wajabta masu, da yake fassara kashi kashi ce, bari mu je da ita dunkule sai mu dawo mu walwale. Walau anna katabna alaihim, da mun wajabta masu, an iqtulu anfusakum, ku ta kashe kanku, aw ikhruju min diyarikum, ko ku fita ku bar gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su yi ba sai kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce sun bi abunda Qur'ani ya umurce su da abinda manzala sallam ya umurce su, sun yi aiki da abinda ake masu wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa, lakana khairan lahum, tabbas haƙiƙa da wannan al'amari ya zama alkhairi gare su, wa ashadda tasbita, kuma ya zama mafi ƙarfin imani, mafi ƙarfin gasgatawa, mafi ƙarfin tabbatuwar zuciya akan hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan aya, an ce wata rana ana zaune sai wani Bayahude yake ce ma musulmai, wallahi mu muna ganin mun hiku, don mu abinda an ka samu yi ku in an sa ko kilan ma ba ku yi ne. Yace kawai mi? Sai yana alfahari can kakanninsu an sa su dinga kashin kansu, sun kai ta kashin kansu. Ya ce ku yanzu da an ce ku kashe kanku don biyayya ga Allah, kuna ai kashe kanku. To amma inda dai shi karambanin bai Yahudu yake, ai ya ɗauko asalin labarin. Yahudawa ne sun kai tsaye cewa mu ha yanzu Annabi Musa, Allah ga da kace kana gani, kana magana da shi, mu sai mun gane. Arina Allah jaharata, wai baro baro kenan, ka gwada muna Allah ga hili. Kawai sai ka ka hai duci ka dawo ka ce mana wai kai magana da Allah, kai magana da Allah. To gwada muna Allah ga hili. To shine nan sun ka jama dutsi matsala, kuma sun ka wahala annabin Allah. Shine Annabi Musa ya je yana cewa rabbi arini anzur ilai. To kaga in an ganin Allah na yiwuwa, to ai shi shugaban ta ya fara gani ne ko? Sai zaman to Annabi Musa ya fara gani ne, sai ya ji irin yanayin yadda yake. To sannan sai ya dawo ya shirya cikin mutane ne, kowa na iya ganin Allah ko kowa bai iya gani. Jama'a, abubuwan protocol ne. Yanzu misali, kilan mutum 1000 suna wa'azi cikin Zamfara, amma sai a ce yau za a je a ga gwamna, don Allah kowa za a kwasa? Ko nan Gusau kilan ba a rasa masallaci 50 in bai kai 100 ba inda ake wa'azi. Sai a ce to gwamna yana son zai gana da masu yin wa'azi, kowa za a kwasa?
A'a, za a ɗan cincinta ne. Ko kuma sai a ce a'a, wannan jam'iyya yanzu za a je Abuja, jam'iyya za ta gana da shugaban ƙasa. Don Allah duk 'yan jam'iyya a wannan jiha za a kwashe a je da su, wakilci ake yi. To ko da ga maganar ganin Allah, Allah zai kalli, Annabi Musa zai kalli masu ƙarfin imani, masu ilimi, masu ibada, wanda yana sa ran ba za su rikice ba. To sai gashi dutsi ya zama gari fulawa. Annabi Musa ya faɗi ya suma. To in Annabi Musa ya suma, su saura za a yi? Ka gani. Kuma Annabi Musa ya dawo ya isko kuma sun yi taɓargaza. A Musa Samiri ya ga dokin, mu ce doki ko taguwa, ya ga taguwar mala'ika Jibrilu ta wuce sai da muƙi ƙasar ƙafarta. Shi mala'ika Jibrilu ruhun lahi ne. Duk abun da mala'ika Jibrilu ya shafa sai rai ya shiga wannan abun, sai ka je yana numfashi. Da mala'ika Jibrilu zai zo ya taɓa wannan fila ɗin, za ka ji fila tana numfashi. Saboda Annabi Musa dama abun ya zo kashi biyu. Wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mu'minun, wa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafiru. Wato Musan da Fir'auna ya rene shi sai ya zama mumini, Musan da mala'ika Jibrilu ya rene shi sai ya zama kafiri. A zamanin Fir'auna da aka gaya mashi cewa cikin Banu Isra'ila za a haifi yaron da zai zama sanadin rushewan mulkinka da mutuwarka, ya tabbatar da wani addinin da ba naka ba. To shine sai nan take Fir'auna ya unguwar zoma. Shi ba ƙimiɗe ne, sai ce a riƙa bin gidajen Banu Isra'ila, duk matar da adda ciki to a yi recording, sai a riƙa bi ɗa namiji ne ko ɗa mace za ta haifa. To ana bi, ana bi, ana bi, ana bi, sai ya zamanto inna Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya ƙi bari a ga alamomin da ake gani ga mace mai ciki, ko ciki ya girma, ko zubar da miyau, ko amai, ko abun da ya kama da haka. Don haka tana ta tunani ya abun zai kasance. Sai Allah ya sa mata dubara, ta yi magana da kafinta, ya yi mata akwati, aka sa Annabi Musa cike tsira. Kai kuna da asali mai yawa, annabawa suna jarirai, kun taimake su. To aka yi akwati, aka sa Annabi Musa. To shikenan, a wasu sun ce wai dalilin sunan Musa alma'u wa shajar, man wujida bainal ma'i wa shajar, an samu Annabi Musa tsakanin icce da ruwa. To da ruwa sun ka zo suna jan Annabi Musa cikin akwati. Fir'auna saboda mulki na bala'i, wannan Bahar Malin da kake ji na wurin Misra, gada an kai mai, yana zuwa ya zauna ya sha iska yana kallon ruwa. Mu wannan matsaloli ne na cewa ni duk sun ka takura mu. Wallahi in akwai wadata ana dan hita evening show, ka je ka kalli ruwa, kallon ruwa na ƙara ƙarfin ido. Ka je ka kalli ciyawa green, kallon ciyawa green yana ƙara ƙarfin ido. Ka auri mace mai kyau, kallon mace mai kyau yana ƙara lafiyar ido. Na'am, yawwa. Amma kaka ce ka riga ka auro ba ta da kyau, bari ka sake ta, a da Allah da Allah. Sai ka ƙaro ta biyu. To kallon mace mai kyau shi ba yana ƙara lafiyar ido. To saboda haka Fir'auna irin da marece zai zo ya zauna yana kallon yadda ruwa ke tafiya. Shi yasa yake alfahari cewa shi Allah ne, yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ku kalli girman tekun Nil yana gudana karkashi da. Fir'auna yana ci da kai ne, amma ka san wani abu, bala'in ladabi ya kai ma uwatai. Duk irin bala'in Fir'auna da Allah ya hushi, sai o Fir'auna ta ce Allah ka taimaki ɗana Fir'auna, Allah ka raga ma ɗana Fir'auna, Allah ka yi mai duk abin da ya kaso. Allah yana jin kunya uwa ko kafira ce tana ma ɗanta kafiri addu'a, wallahi sai ya samu wannan sauƙin. Jama'a ku ji hawa, uwa da ɗa, uba da ɗa, to ina ga Ubangiji kuma, sannan ka gangaro zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine akwatin nan na tafiya sai ya laƙe ga wani icce. Fir'auna ya ce a ɗauko. Shi kuma Musa Samiri, ita ma uwa ta tana cikin Banu Isra'ila, ita ma ta yi ƙoƙari ta je cikin daji da naƙuda ta zo mata, sai ta je daji ta haifu, sai ta samu wuri ta aje ɗanɗanta. Ta yi mai, me aka ce ma abun nan, gidan tsuntsu, abu ga sheka, ta mai kamar yar sheka ɗan gida haka ta aje shi ciki. Sai ho tsakiyar dare sannan ta hita ta je ta isko ɗanta Musa Samiri ta bashi nono, uwa da ɗa sai Allah. Ta dawo, Unguwar zoma ta gare akwai ciki, ta dawo, ina ciki? A'a, ya bare. Kamar ya bare? To ya bare, shikenan, na kwara ruwa, jini ya wuce. To babu yadda za a yi. Saboda haka to kaga shan nono so guda 24 hours ya ma jariri kaɗan. Allah mai tausayi, sai sana ce muku Allah na son ɗan adam fiye da yadda uwa take son ɗanta. To sai Allah tura mala'ika Jibrilu ya je ya riƙa ba Musa Samiri madara aljanna yana sha, ko kuma yana tsutsa daga yatsa ne. Musa Samiri baba baki. To mala'ika Jibrilu shi ya reno ne, kuma da ya girma ya zama kahiri. Shi kuma wannan Musa da an annabin Allah, Fir'auna ya reno ne, da ya girma ya zama annabin Allah. Don haka kai dai was'alullaha min fadlihi, kullum ka roki Allah, Allahumma rzuqni min fadlika, ko kuma addu'an nan ta Qur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mai wannan bayani akan in kaga Allah ya ma wani baiwa, kakka tsaya kana guri irin wannan baiwa, ko da ba hasara haka ba, ko ta gabu din kar ka yi, ka ce kawai Allah ya baka daga fadalatai. Don baiwar da Allah ya ma wani, kai kila in an baka ta zaman ma bala'i ko musiba, ta halakar da kai, ta raba ka da addini, ta raba ka da Allah. To ka ji da saboda haka sai ya ga malaka Jibril zai wuce saman taguwa tai, a sai ya damƙe ƙasar da ya damƙa, ya ɗan ya shanuwa tai, sai ɗauko wannan ƙasar wanda ya damƙa sai ya watsa ma shanuwar, sai ke da sai an tana numfashi, sai ce to kai, haza ilahu kuma ilahu Musa, ga Allah naku, ga Allah na Musa wanda ya te nima. To dama hadithul ahadi bil wathaniya, ba su daɗe da barin bauta ma gumuka ba. To sai aka kawo musu wani abu da gumukan nasu ma ba su ji suna numfashi ba, yau ga gunki bai numfashi, to ai ga wanda ya kusan zama Allah kenan ko. To sai sun kada sun ka bauta mai. To wannan bala'in guda biyu da sun ka hada shine sai Allah ya ce faqtulu anfusakum, yanzu kam ku kashe kanku, zalikum khairul lakum inda bari'ukum, shine alkhairi mafi alkhairi gare ku wajen ubangijinku. To sai Allah ya sako duhu. Mai son wannan bayanin duk mun shi a suratul baqara. Da Allah ya sako duhu, ba wa ba kani ba da ba uba ba suruki ba suruka, cin duhu kawai, kowa kimimis rimimis kimimis. An ce sai da an kashe mutum 70,000. A to kai yanzu kana ɗauko takobi ka ga babanka ne gaban ka yana kasuwa? Bai kasuwa. Ko haga surukinka ne, ko haga ɗanka ne, ko mataka, ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan ba yahudan bai kamata ya musabban manzo Allah sallam alfahari da cewa su an ce su kashe kansu ba, yanzu an ce al'umman manzo Allah sallam su kashe kansu, ai ba su iyawa. Tabargaza sun kai, sun ce sai sun ga Allah. Sun zo sun bauta ma gunkin Musa Samiri, sun bata ma Allah rai. Har annabi Musa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. To Allah da ya kai wayannan ne suna buƙatar punishment, to ku kashe kanku. Yanzu wannan aikin ya kamata a yi alfahari da shi ga wata al'umma? To amma sai zo yi wannan alfahari, tun da dai sun yi din, to shikenan. To shine sai muke da suna Sabit ibn Qais ash-Shammas, sai yake cewa ai mu ma da an ce mu kashe kanmu za mu kashe kanmu. To shine wa menene, walau anna katamna alaihim an iqtulu anfusakum, da mun farlanta ma sahabban manzo Allah sallam ko al'umma ta ko kashe kanku. Wata riwaya an iqtulu, wata riwaya an nuqtulu. To ba lokacin wa'annan bayanai, a koma makaranta, amma dai muna ishara saboda ba wa'annan darussan muke yi ba. To shine sai na Umar al-Khattabi da aka ce illa qalilan, sai ce wallahi ya rasulullahi, yanzu ka umurce ni in kashe kaina, wallahi zan kashe kaina yanzu. To dama Allah ya ce illa qalilan. Akwai masu imani da biyayya ga manzo Allah sallam da annabi zai ce ku fada wuta, za su fada. Wannan shi ne imani. Da manzo Allah sallam zai ce ku kashe kanku, za su kashe kansu. Wannan shi ne imani. Maganar jayayya, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, ka ji kyashi, ka ji kunci, ka ji kaikai akan hukuncin manzo Allah sallam ko magana ta ko umurni ne, baka da imani. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to magana ta gaskiya, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, da mun farlanta ma al'ummar manzo Allah sallam ku kashe kanku, aw ikhriju min diyarukum. Kaga wannan suratul hashri ta yi magana waɗanda su ma an sa su fita su abin nan, ku fita da gidajen ku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su yi ba sai yan kaɗan irin su sai na Umarul Khattabi. To ka ko ga irin Umarul Khattabi cikin musulunci guda nawa ne?
Ma'adalla. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum, da sun bi umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin ya zama alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, da kuma tabbata imani da ƙarfin imani da gasgatawa ga biyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna cikin wannan mazauni mai albarka, mun samu halartowar ɗaya daga cikin shugabanni na wannan jiha tamu mai albarka, kuma waɗanda irin su ne idan shugaba Allah ya azurta shi da wazirai masu alkhairi, to Allah na nufin wannan shugaba da alkhairi. Wannan ban Allah da yake zaune gabanmu kuma ƙaninmu a Dr. Sheikh Muhammadu Bello Al-Mufti, da shi da Sheikh Habib Balarabe Zawiya, gudun wadda suke bayawa ta addinin Musulunci a cikin wannan gwamnati ba ƙarama ba ce. Kuma haƙiƙa kullum muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tsaya masu, ya masu jagoranci. Suna tsaye ba kansu suka yi mayaƙi ba, kullum suna tsaye. Mai girma gwamna a Dr. Dauda Lawal Dare, zan ce PhD, don 'yan ƙasashen doctorate ɗin suna da yawa yanzu, wasu ma yanzu zuwa suka suna ta sayi har universities na Inyamurai. To mu ma nan gaba za mu riƙa sa PhD nan gaba saboda a gano ta wannan wanda taro ne ya kai abokinka Dr. Rabi'a ce ya ce wani abokinsa da suka zauna su da ina kai ma za ka san shi ɗan Kano ne. Wanda aka zo taro sai aka ce a ko Abubakar suna ne, yanzu Malam Abubakar zai gabatar da abin ne, ya ce haba haba jama'a, ku ce mun dokta mana, doktarin nan sai an sha wuya. To muna farin ciki da zuwan wannan shugaba mai girma, wanda a ƙarƙashin gudunmuwarsu da kulawarsu suka nuna ma mai girma gwamna duk irin taimakon da za a yi ma addini da abin da za a yi ma dukkan musulmai da masallatai, tallafi na azumi, tallafi na jajibiri, tallafi na babbar sallah, tallafi na maulidi. Yanzu abin gashi an samu ci gaba, gwamnati ta ɗauki nauyin tafsirai na malamai daban-daban. Dama ita gwamnati uwa ce, kuma gwamnati ta kowa ce. Ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, babu wani bambanci, gwamnati ta runguma gaba ɗai. Kuma ɓangaren APC kai ko PDP kai ko menene, a yanzu tafiya ake, mulki ake yi, adalci ake shimfiɗawa, babu wani bambanci. To muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya. A gaskiya kusan shekara 20 a jihar Zamfara ma'aikacin gwamnati bai samu gudunmuwar gwamnati a watan Ramadana ba. Shekara kusan 20 a jihar Zamfara, kuma ina haɗi da babban murya. Amma wannan gwamna wanda ya san abin da yake yi, ina nufin Gwamna Dauda Lawal Dare, mai imani, mai tausayi, mai son jama'a, mai son ma'aikata. Wannan ba magana a zarɓaɓi ba ne. Akwai ma'aikatan da shekara 12 sun yi ritaya ba su samu amfanin ritayarsu ba, ba gratuity, babu fansho, amma yanzu ya zo ya biya su, har da tsohuwar da ta yanke ƙauna don ma ajali bai kusa, wallahi da yanzu ta mace da zuwa lahira. An biya su shekara 12, kuma ya nuna bai buƙatar watan Ramadana ya wuce ba a gama wannan biyan ba. Abinda ake gaya mani, abinda ya tanada na a biya kuɗin 'yan fensho da 'yan garatuti kusan biliyan 10, amma ko rabin kuɗin ba a yi ba. To kaga da shugabanni suna irin wannan taimakon, suna irin wannan tausayin, to abun ya wuce misali. To kuma sai gashi mu yanzu ana cikin kyautata ma magabatanmu waɗanda suka ritaya, mu ma duk ma'aikaci kawai sai yana ta jin kwakwakwaal kwakwal kwakwakwaal. Mai unguwa ka ja kenan. Yawwa, ni ina diba sai na gani an sa Ramadan bonus, na ce a to duk da na gane abin da aka nuni, na ce to amma wanga abin wata bid'a ce mai kyau, bid'atun hasana. Lalle gwamna ya zo da bid'atun hasana, saboda an babbayawa, an ba taimaka ma ma'aikata. Kawai gwamnati ta mai da ma'aikata makiyanta sam sam sam, saboda Allah da Annabi, wannan bai yi ba. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Dama in an kai kuka gare su ya share hawaye. Yanzu Allah ya ba da gwamna mai son talakawa, mai son ma'aikata, mai son 'yan siyasa, mai son kowa da kowa. Muna addu'a wannan gwamna Allah ya cika masa dukkan gurinsa na alkhairi. Kwanan baya na faɗa, muna yara ƙanana, mahaifin shi mutum ne mai son addini, babanmu Alhaji Lawan Dare, duk sati sai an yi sauka Alƙur'ani gidan shi. Mukan haɗu wani bi in mun je da iyayenmu da malamanmu tare da Allah jikan a Liman Isa Tudun Wada, duk muna haɗewa, yana kiran malamai daban-daban a zauna a sauke Alƙur'ani.
To dama duk wanda ya bauta ma Allah, to shi kuma zai ga sakai da Allah ya mai. To ina mai tabbatar ma mai girma gwamna, ka ƙara gode ma Allah, ka fito tsatso mai kyau. Alkhairin da mahaifinka ya tanadar na girmama Alƙur'ani, ka taso ka ga gidanku ana girmama Alƙur'ani. Kuma ku sani fa, har yanzu ana wannan saukar Ƙur'ani. Don yau shi Malam Murtala na Shek Malam Adam Muƙaddam bai zo ba, da na nuna shi, suna nan riƙe da wannan sunna. Kuma mai girma gwamna tun bai zama gwamna ba, shi ya ɗauki nauyin duk aikin alkhairin da mahaifin shi ka yi ko mahaifiyar shi ka yi, to shi ya ɗau nauyin wannan abin matuƙar yana numfashi. To kaga saboda haka sai mu gode ma Allah. Kuma mai so ya zama haka, to ka kiyaye alkhairan da mahaifinka ka yi, kai ma ka yi. Ko mahaifi ya rasu da mahaifiya, ana sadar da zumuntarsu na kula da 'yan uwansu, na kula da makwabtansu, na kula da abokansu da aminansu. Manzo Allah sallam bayan rasuwar Sayyidatuna Khadija yakan yanka akuya ya ce a kai ma ƙawayen Sayyidatuna Khadija. Kana ga shi a Honorable Sheikh Bello Al-Mufti domin ya tofa albarkar bakinsa, wanda muna kyakkyawan zato ya zo wannan wuri ne a matsayin wakilin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal Dare PhD.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أهل الله.
صلى الله عليه وسلم
أما بعد، shugaba mai girma fadilatul Doktor Asharif Burhan Sha'ban, ɗan uwa masu girma, ɗalibai da muridai da dattijan wannan anguwa, salamu min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka ina cike da farin ciki da Allah ta'ala ya bani dama na halarci wannan majalisi mai tarin albarka, majalisi wanda Allah ta'ala ya mana ni'ima da shi a cikin wannan unguwa ta unguwar Yarima, wadda aka daɗe ba a samu wani majalisi ba da yake ƙwaƙƙwabar da ilimi kamar wannan majalisi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya ƙara masa lafiya. Mutane wannan unguwa, ina muku murna da Allah ta'ala ya ƙaddara ma wato Asharif Dr. Burhama zama a wannan unguwa. Na san tsari na Allah. Ni kullum ma ina cewa doktor bai kamata ka shige lungu ba, da wannan wuri ya yi lungu da yawa, saboda shugabanni suna so su kawo maka ziyara, amma saboda zaman wannan lungu sai ya zama ba a samun damar shigowa. To amma shi Allah ta'ala ya san hikimar da kasa ya kawo Sharif Dr. Burhama a cikin unguwar Yarima. Bai rasa nasaba da Allah ta'ala yana son mutane wannan unguwa da rahama na su ƙaru da ilimi da albarka ta Allah ya sa a cikinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara jaddada albarka a cikin wannan mazauni, Allah ya ƙara haskaka ƙirjinsa, ya taya da ilimi, ilimi tatacce wanda duka al'umma za ta amfana da shi. A ƙarshe zai yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, a matsayina na mai ba shi shawara a kan lamuran addini, da roƙi al'umma kamar yadda mai girma gwamna duk inda ya samu kansa yakan yi amfani da dama irin wannan ya roƙi al'umma annabi ganin cewa an roƙi Allah ta'ala ya kawo Zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya mashi.
Wannan dama wannan wata da muke ciki na Ramadana wata ne wanda Allah ta'ala ya tanadar domin ya gafarta ma bayin Allah, ya kuma ba su wata rahama cikakka, ya zama kuma ya kuɓutar da su daga shiga wuta. Wannan wata yana ɗauke da alfarma wadda sauran watanni ba su ɗauke da ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mu da cewa wato sumtu sa'imi tasbihun wa nawmuhu ibadatun wa du'a'uhu mustajab. Wai shi ne azumi a cikin Ramadana idan yayi shiru bai magana komai, to Allah zai ba shi ladar tasbih. Idan kuma yayi bacci, to wannan baccin nashi da rana lokacin da yake azumi a matsayin ibada Allah zai rubuta shi. Idan kuma ya roƙi Allah, to addu'arsa laisa bainaha wa bainal lahi hijab, tsakanin addu'arsa da karɓarta a wajen Allah babu hijabi. Da wannan muke roƙon dukkan al'umma annabi da suke a cikin jihar Zamfara da su roƙi Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam
Allah ya saukar da
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, dama lokaci yayi da za mu rufe wannan mazauni. Na farko dai muna godiya ga mai girma gwamna akan girmama mu da aka yi, a ce yau ga wakilin gwamna ya zo. To shi ne fa mutum mafi daraja a bayyane duk jihar Zamfara, ba magana hassada ko ƙiyayya. Yau shi ne Allah ya ba jagoranci, shi ne shugaban kowa. To a ce yau ga wakilin shi ya zo wajen shi. Kullum ina gaya muku, masu ƙarƙarin rena manzala sallam, Allah sun ka rena. Don in ka san girman Allah, to annabi wakilin Allah ne. Annabi wakilin Allah ne. Kar ka yadda me ke da suna ka rena wakilin mutum. Da ka rena wakilin mutum, to wanda ya aukan shi ka rena. To saboda haka alhamdulillahi, irin kasancewar an san da mu, an ɗaukan muna nauyin gidan rediyo. Zan iya ƙara yin magana wannan, yan uwa sun sani tun da na dawo makaranta duk shekara ni ke biyan kuɗin tafsirin Ramadana na wannan zawiya mai albarka. Kuma hakika ina neman ina wanda zai zo don Allah ya kama mani, saboda nauyin ba guda ba ne. Malam Ibrahim Sadau ya sani can FM tun kafin in tafi yadda ake ta gwagwarmaya. Farko ma ana iya a ƙare har ana bi na bashin 70,000, 100,000 haka dai, saboda suna wurin za a zo a yi ta yi. To da na dawo dai alhamdulillah ba abin bashin, amma mun rasa jajirtaccen mutum guda. Har waɗanda muka wahala da su muka taimaka musu a siyasar su suka cimma gaci, sai suka mance da mu, suka shahe labarin. To sai Allah ya rufa mana asiri, ba mu ƙarfin da muna iya biyan dan dai gidan rediyo guda muna iya biya. To sai gashi muna biyan gidan rediyo har yusan mun biya. To alhamdulillahi, wannan gwamnan wanda yana neman ina me yi don Allah ai mai don Allah. To sai gashi ba ma gidan rediyo guda ba, wannan gwamnati ta biya muna gidan rediyo guda biyu. Jama'a ku yi kabbara mana. Ƙwarai da gaske. Na farko kai tsaye daga ɓangaren su zuwa ga mai girma gwamna, na biyu kuma shi a kwamishina na local government, dama babana ne Alhaji Ahmad Garba Yandi. To ba mu ma haɗu ba, ana motsa mai zumunci, sai zumunci ya yi aiki dai, sai ci to shikenan a ƙara wani gidan rediyo guda, ai ɗana ne. To saboda haka kuma abin da ya yi bai haɗu cewa shi ya yi ba, sai ce a riƙa cewa mai girma gwamna. To duk wanda ya san girman Allah da girman manzo Allah sallam zai girmama na gaba gare shi. Wallahi tallahi gwamna ya hika daraja, ko ka ki ko ka so, ko ba gaskiya ba. To balle mu je ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan Malumfashi sun kira ni ɗazu, suna bi ta Yusan TV suna godiya. Babu wani abu da ya muna saura yanzu face mu bi Allah, mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna godiya ga wannan gwamnati mai albarka. Kamar mafalki ban taɓa tunanin za a saurare ni gidan rediyo uku lokaci guda, Ramadana guda, har a samu Yusan TV. To Allah ya kawo mu lokaci mai albarka, shugaba mai albarka. Yan uwa, wata ƙaramar da imtu su zauna lafiya in Allah ya ba su shugaba mai adalci. Mutum ya bi ga kasusuwan mu na Suratul Baqara tun kafin in je Malaysia makaranta. Wani sarki ya fita farauta tare da jama'arsa. To wurin farauta an bi abun farauta, shikenan sai kowa ya ɓace.
Shi sarkin hanyar dawowa sai ya ga wani lambu cikin daji, sai ya shiga. Ko da ya shiga ce, kai, lambu mai kyau haka cikin daji? Sai ce mai lambu, da Allah mai lambu, ɗan yamman apple guda in sha. Da aka ciro apple ɗaya aka bashi, ko da ya buɗa ya ji ruwa masu ƙamshi, apple ɗin mai daɗi, shikenan sai ya ci, ya sha ruwa, ya ji ya gamsu. To sai shaidan ya zo ga ran shi, sai ya ce yanzu wannan talaka yana da lambun da ya hinawa, zan ƙara ci, idan lambun nan na ji ya fi na duk 'ya'yan itacen shi haka suke, to zan anshe in murƙushe talakan. Sai ce ƙaro man guda. Shi ma talakan kawan mai gani hanji, sai koma ga wannan iccen sai sake ciruwa. Sai ce ranka ya daɗe, gashi. Sarki na buɗewa sai ya ji apple wari ya kai, ruwan shi sun bushe, ya yi ƙarƙarin ya tauna cikin bai taunuwa. Sai ce ah, ya kuma wannan apple ɗin, shin na ga kamar icce guda ne? Ya ce ai ranka daɗe, icce guda ne, amma ina sa ran zuciyar shugaba ta canza, don haka Allah ya canza wannan apple ɗin. Sai ce to kan kuma ce zuma ga magana ha, bayan Allah na nan ɓoye baka san so. Yanzu ma mana wanda ya ce ma Imamu Gazali, kana ba da sallah zuciyarka raka farko ta cika da kura da ƙasa, ta biyu ta cika da jiri, to ya za in bi ka sallah? Ya sallame. Sai ce wai ta farko jihadi yaka tunani, ta biyu kuma hukuncin jiddamal haidi wan nifasi, ai abu bai yi ba. To sai sarkin yayi nadama, mai imani ne mai son gaskiya, sai ce Allah, in bacin zuciyata ya sa ka ɓata 'ya'yan itacen gonan nan, wallahi na yi alkawali yanzu zan taimaki mai wannan gona, zan ba shi dukiya ya inganta ta, ya yalwata ta, ya samar da ruwa isassu. Allah ka gyara mashi 'ya'yan itace ne. Sai ce ɗebo mani. Kun ga zuciyar sarki ta yake ko? To kamar gwamnan mai alhairi, mai zuciya mai kyau irin gwamna Dr. Lawal Dare. Sai ya ce ɗebo mani, sai sake komawa the same tree, wannan iccen sai ya ɗauko. Sai da sarkin ya fasa, apple na uku ya hi na farko daɗi, ya hi na farko ruwa, ya hi na farko ƙanshi. Ya buɗa ya ci, sai ce a'a, ya aka yi wannan apple na uku har ya hi na farko? Sai ya ce zuciyan gwamna Dr. Dauda Lawal Ahmad Dare, Allah saka mashi da alkhairi, Allah ya cika mashi gurin shi. Sannan kuma sako na 'yan uwana ma'aikata, kullum dai muna kira mu musu federal government ce ta cutar da mu, to Allah ya aza ta saman hanya a gyara albashi. Mun tabbatar yana cikin kwamitin gyaran albashi, ana gyara albashi mu ma lahiya lau. Kuma nama 'yan uwana ma'aikata albishir, domin lebo ma'aikata da sun ka tsara sabon albashi suna zuwa mai girma gwamnati ce magana ku tsari. Ya ansa ya diba, sai ya dariya, sai ya buɗe durowa ta ya jawo ce to ni kun ga nau tsari ya mai irin halin shi da ɗabi'un shi da mutuncin shi, to Ubangiji Allah sa ya wuce ya zama shugaban ƙasa. Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Injiniya ya ba da sadaka kuɗi, ya ce a ma iyayen shi addu'a, jaddada musu rahma.
To alhamdulillah, tun daga Ali an baki yi wauzal. To bayan zai je secondary sai ke ce min wai to kai Sharif Barhama me kake so? Nace ni guri na Allah ya nuha in zama malami mai wa'azi, in yi karatu, in karanta dama in yi aiki. To shi ya gina wannan masallacin, shi ya gina me ke da suna gidana ga yanan land ɗin da aka yi tun ina Malaysia, bene ne hawa biyu. Masallacin nan, zawiyan nan, babu kobo guda na ga mu iyayensu in suna da hali su yi musu, mu dai Allah ya hore mun musu ƙwarai da gaske. Kuma shine telan, dan haka yanzu kuɗin duki abba a biya ko da yaushe ana biyan ka. Allah ya saka da alkhairi. A injiniya ba da gudunmawa a yi ma iyayen shi addu'a. To da iyayenmu da iyayen mai girma gwamna da iyayen wanda duke zaune nan wurin da iyayen masu sauraron mu na nesa, Allah Ubangiji ya ji kan dukkan iyayenmu, Allah ya masu rahma, Allah ya sada su da masoyinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su littafin su a hannun dama, Allah ya sa su shiga aljanna bi ghairi hisabin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.